أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 27 ga watan 7 shekara ta 2001 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 17 ga watan Zulhajji, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama 1442. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah sa Alƙur'ani ya cece mu a filin duniya nan da kuma na lahira. Allah ya samu gama lafiya. Tafsirin Qur'ani mai girma, muna nan dai a cikin Suratul A'rafi, aya ta wato 161, kamar yadda Malam Musa Hassan zai karanta mana. Menene Allah ya ce mana?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قيل لهم اسكنوا هذه القرية وكلوا منها حيث شئتم وقولوا حطة وادخلوا الباب سجدا نغفر لكم خطيئاتكم.
Ya ce mana
سنزيد المحسنين.
To, Suratul A'raf tana ba mu labarin Annabi Musa alaihi salamu da kuma Bani Isra'ila. Wa idh qila lahum uskunu hadhihi alqaryata, wannan duk bayan Allah ya ƙwace su daga hannun Fir'auna ne. Lokacin da Annabi Muhammadu, ka ba mutanenka labarin lokacin da aka ce musu su Bani Isra'ila, uskunu hadhihi alqaryata. Wani kuma aka ce udkhulu hadhihi alqaryata. Na aka ce uskunu, ku shiga ku zauna a cikin wannan alƙariya, wa kulu minha haythu shi'tum, ta inda duk kuke so ku ci abinci, duk abin da kuka samu ku ci. Wa qulu hittatun, amma in kun zo shigan nan ga kalman da Allah ya ce ku faɗa, ku ce hittatun, Allah ka sarayar mana da laifinmu. Ma'anansa Allah ka gafarta mana laifin, ita ce ma'anan kalman hittatun. Wadkhulul baba sujjadan, amma in kun zo shiga garin ku shiga sujjadan, hal ɗin ku kuna masu sujuda ma Allah, ku sunkuya wa Allah, ku kaskantar da kai banda alfahari. Idan kun yi haka shine mahazo, naghfir lakum, za mu gafarta muku khati'atikum, dukkan laifukanku, sai mu yafe muku, kun zama ba ku da zunubi wajen Allah. Bayan nan ma in kun shiga garin kun zauna kuka ci gaba da alkin alkhairi, bayan wannan yafiyar, sanazidul muhsinina, da sannu za mu ƙarawa masu kyautata aiki kuma lada har yanzu, in ji Allah. Kaji yanda Allah ya da alƙawarin nan. Wannan alƙariya maluma suna cewa birnin Ariha. Ita birnin Ariha kuma tana cikin ƙasar Falastinu ne. Malamai suka ce wai nan ne, in ji malamai, ba Alƙur'ani ba. Yace
فبدل الذين ظلموا منهم قولا غير الذي قيل لهم فأرسلنا عليهم رجزا من السماء بما كانوا يظلمون.
Malam fabaddala alladhina zalamu minhum qawlan, waɗanda suka yi zalunci daga cikin su, ga yanda Allah ya tsara musu za su shiga gari, sai suka canza qawlan, wani zance wanda ba shi Allah ya umurce su da shi ba. Ba an ce su ce hiddatun ba, to sai suka ce hindatun. Hinda kuma alkama ne, in ji malamai, ba in ji Alƙur'ani ba. Allah da ya ce sun canza wani zance, ghairar ladhi qila lahum, ba zancen da aka gaya musu faɗa in sun zo cikin garin ba. Da suka yi wannan izgilanci ma Allah, Allah ya ce mu kuma fa arsalna alaihim, sai muka aiko musu, sai muka turo musu, sai muka saukar musu rijizan, wata ƙazancicciyar azaba marar kyau, minas sama'i, daga sama, Dalilin zuwan azaban nan bima kanu, saboda abun da suka kasance yazlimuna, suke zaluntan kansu da kansu. Kaji yanda suka yi da Allah akan shiga wannan gari. Sai ya ce,
واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون في السبت إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا ويوم لا يسبتون لا تأتيهم.
Ya ce,
كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون.
Allah sai ya ce, was'alhum, ka tambaye su, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, anil qaryati, dangane da wannan alƙariya ɗin. Maluma suka ce birnin Aila. Allah dai bai faɗa alƙur'ani ba, ce ka tambaye su dangane da wannan alƙariya allati, sananniya ce, wata ta kasance, kanat, ta kasance, hadiratal bahri, dab da kogi, bakin gaban kogi yake, sana'an su kama kifi. Idh ya'duna, a lokacin da suke ƙetare iyaka, fi sabuti, wajen kama kifi ranar Asabar. Idh, a lokacin da, ta'atihim hitanuhum, kifin nasu yake zuwa musu, yawma sabtihim, ranar Asabar din nasu da suke girmamawa, domin su Yahudawa ne, addinin su ranar Asabar suke yi, Nasara suna yi ranar Lahadi. To sai kifin ranar da suke girmamawa shine Asabar, yana zuwa musu shurra'an, ai jama'atan jama'atan, garke garke, kamar yadda kuke ganin garke in ana nuna cikin kogi, cikin teku, ku ga garke ba ku sa ku ce ga iyakansa ba, to shine shurra'an. Hakan nan garke garke, jama'a jama'a, yana suke haɗa ƙungiyar nan, to haka suke zuwa musu har su zo musu gab da gaba, gashi in ka sa hannu zaka kama, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce, wa yawma la yasbituna, ranan da ba sa girmamawan, ranan Asabar ɗin kenan, la ta'atihim, kifin baya zuwa musu, ko sun je farautan kama kifin nan ba sa samu. Kazalika, kamar yadda ka ga dai haka, sun yi alƙawari za su bauta wa Allah ranar Asabar, za su girmama ranar Asabar, aka ce to su yi ibada zalla, ka su kama kifi. Suka ƙetare iyaka, suka saba wa Allah, kuma ranar Asabar ɗin kifin sai Allah ya sako su, zaka kama da hannu. Ran da suke girmamawa kifin baya zuwa. Kamar yadda kuka ga haka suka saba wannan alƙari, mu kuma Allah na buluhum, muka ta jarraban su, bima kanu, saboda abin da suka kasance, yafsukuna, suke yi na fasikanci da kin yi wa Allah da'a, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce,
وإذ قالت أمة منهم لم تعظون قوما الله مهلكهم أو معذبهم عذابا شديدا. قالوا معذرة إلى ربكم ولعلهم يتقون.
Allah ya ce, wa idh qalat ummatun, kuma ka faɗa wa mutanenka labarin wannan abin da ya faru lokacin da wata al'umma ta ce, minhum, daga cikin su mutanen bani Yahudawan nan, sai suka kafa ƙungiya guda uku. Ƙungiyar farko masu kama kifi, Allah ya hana, sun ce ba za su bari ba, duk abin da za a yi a yi. Ƙungiya ta biyu sai ta ƙi kama kifin nan, ita ba ta kama kifin ba kuma sannan ba ta hana ba. Ƙungiya ta uku ita ba ta kama ba kuma tana yin wa'azi, ba ku san Allah ya hana ku kama kifi ranar Asabar ba? Kun ga ƙungiya uku aka samu wanda suka kasu. To lokacin da wata ƙungiya daga cikin ukun nan, daga cikinsu kuma su Yahudawan, suka zo suka samu masu wa'azin nan masu hani kan kama kifi ran Asabar, suka ce ku da kuke musu wa'azi su daina, lima ta'izuna qauman illahu muhlikuhum, don me kuke wa'azi ga wasu jama'a wanda Allah zai halakar da su? Ai Allah ya ce kasu, suka ce sai su, ku dakata ma Allah ya halakar da su. Aw mu'adhibuhum, ko kuma Allah zai azabtar da su azaban shadidan, azaba mai tsanani. Kuka zo kuna wahal da kanku kuna musu wa'azi. Qalu, masu wa'azi suka ce a'a, muna yin wa'azin nan ma'ziratan, ma'ziratan, Muna yi ne don mu yanke hanzarinsu wajen Allah, kuma mun fudda igiya a wuyanmu, ba mu gani muka shiru ba. Akwai ƙira'an da take cewa qalu ma'aziratun ko ila rabbihim ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Nan ne ake cewa wal jumlatu muqawwalul qawli. Duk jumla da ta zo gaban qala ko gaban qalu ko gaban qultum, to abin da yake gaban ana kiransa muqawwalul qawli idan ya zo da tashi akan rufu'a, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka muqawwalul qawli duka dunkulanta gaba ɗaya a maf'uli take. Qalu, suka ce, ma'diratan, muna wannan wa'azi ne don kafa hanzari gare su, ila rabbikum, zuwa ga Ubangijinku, muna musu wa'azin wala allahum yattaquna, wato ko za su kiyaye kama kifi ranar Asabar. Sai ya ce,
فلما نسوا ما ذكروا به أنجينا الذين ينهون عن السوء ينهون عن السوء وأخذنا الذين ظلموا بعذاب بئيس بما كانوا يفسقون.
Na'am. To ba gara ka koma harshen ka huta ba, Malam Musa? Allah ya ce wa akaza, nace a'a, wannan din da ke faɗa maka ai. Wa akhadna alladhina falamma nasu ma dhukiru bihi, lokacin da suka manta da abin da aka gargaɗe su cewa kar fa su kama kifi ranar Asabar, suka yi kunnen uwar shegu. Allah ce sai muka turo azaban kuwa. Anjayna alladhina yanhauna anis su, sai muka tsiratar da wayannan da suke hana mummunan aiki, shine kama kifi ranar Asabar. Wannan Allah ya tsiratar da su. Aka kama wayannan masu kamun kifi ranar Asabar. Sai ƙungiyar da aka ce kar ta kama, ita ta hannu, amma bata yi wa'azi ba, ita ma an bata. Amma su wayannan da suke kama kifin suka ce duk abin da za a yi, Allah su ya kama su da wannan azaba, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya kama waɗanda suka zalunci kansu da kansu bi azabin, da wata irin azaba, ba'isin, muguwar azaba, ko bisin in ka koma Bakara, wato qulibatil ya'u hamza, nan kuma qulibatil hamzatu ya, bisin sai aka ce ba'isin. Wato ana samun mahallin da ake canza ya ya koma hamza, ana samun mahallin da ake canza hamza ya koma ya'u, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ana samun bigirin kuma da za a canza wato ya'un ya koma alif, ko a canza wawun ya koma alif. Idan ka ce ƙala, kaga alifin ne. In ka ce ƙila, alifin ya koma ya'u. In ka ce ƙulu, alifin ya koma wawu. Haka Qur'ani yake tafiya da su, ɗan uwa musulmi. Asalin su in ya koma sai ka samu ka gane me aka canza aka maida wannan abu kaza, in ji Allah. Alladhina yanhauna anis su, sai muka tseratar da waɗannan da suke hana mummunan aiki. Wa akhadna alladhina zalamu, sai muka kama waɗanda suka zalunci kansu da kansu da kama kifi da aka hana su, bi azabin, da wata irin azaba, ba'isin, muguwar azaba, ko bisin, mummunar azaba, bima kanu, saboda abin da suka kasance, yafsukuna, suke yin fasikanci. An hana sun ce ba za su bari ba, an hana sun ce ba za su bari ba. Falamma atau amma nuhu anhu.
فلما عتوا عما نهوا عنه قلنا لهم كونوا قردة خاسئين.
Falamma atau amma nuhu anhu, lokacin da atau ay akbaru, suka girman kai, shine kalma atau amma nuhu anhu, daga abin da aka hane su gare shi, shine kama kifi ranar Asabar. Qulna lahum, sai muka ce mu da su, kunu qiradatan, ku kasance birarra, khasi'ina, kaskantattu, ba ku da daraja a duniya, ba ku da daraja a lahira. Yan uwa musulmi, haka Yahudawa suka zama, yan uwa musulmi, babu abin da duk abin da za a samu lahira ba hannunsu akai. Haka za su tafi, suka lalace, ɗabi'u suka koma na biri. Maluma suna ce an mai da su birarra, kwana 3 aka shafe su. Wasu dai gashi nan suka yi maganganu iri-iri. To ko an mai da su birarra ko a mai da su birarra dai an kaskanta su. Yau babu kaskantattu a rayuwa irin ta lahira kamar Yahudu da Nasara, ‘yan uwa musulmi.
Allah ya ce wa idh ta'azzana rabbuka.
وإذ تأذن ربك ليبعثن عليهم إلى يوم القيامة من يسومهم سوء العذاب.
Ya ce mana
إن ربك لسريع العقاب وإنه لغفور رحيم.
Wa idh zarfun lima madha min az-zamani. Annabi Muhammadu, ka karanta wa mutanenka lokacin da ta'azzana rabbuka, lokacin da Ubangijinka yayye kuwa ya sanar alaihim a kansu. Yekuwan miye musu? Yace la yab'athanna alaihim ila yawmil qiyamati man yasumuhum su'al azabi. Man in can ita ma ismu maf'ul maf'ulun bihi ne, wato zai sallaka musu wani wanda zai ɗanɗana musu mummunar azaba ila yawmil qiyamati, daga nan har zuwa tashin alqiyama, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Bayan sun gama wannan abubuwa, lokacin Annabi Muhammadu baya nan, to Allah ya sanar cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yana zuwa, idan ya zo za su shiga azaba in ba su bi Allah ba. Haka kuma ta auku. Allah ya ce qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi min alladhina utul kitaba hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum sagiruna. Haka ko manzon Allah ya zo shimfiɗa daula, sannan duk wani ba Yahude da ba Nasare da bai shiga addinin musulunci ba, aka yi ta karɓan haraji a wajensa. Gashi ba sa musulunci, kuma dole su ba da kuɗi a ɗaukaka musulunci da shi. Haka Allah ya musu a wannan lokaci ɗin. Manzon Allah kenan, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wa in ta'azzana rabbuka, lokacin da Ubangijinka ya ba da sanarwa, ya Allah, ai Allah, la yab'asanna alaihim ila yawmil qiyamati man yasumuhum su'al azabi, ga wanda zai ɗanɗana musu azaba, wannan azabar daga nan har zuwa tashin kiyama, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ashe tsarin da aka ɗauko, musulmi sun rusa kansu da kansu a duniya yau. Yau su suka koma bayi, yau su suka koma, su suke dole suka koma bayi, babu yadda za su yi, ɗan musulmi. Aka yi juyin waina, Yahudu da Nasara suka jagorance su, yau suke juya duniyan gaba ɗaya, musulmi sun koma ƙasa. Amma zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka aka ƙara hukumar gwamnatin musulunci, suke karɓa dole kai ba Yahude ko ba Nasare, in baka shiga addinin musulunci ba, to zaka kawo haraji a daga musulunci da shi. Eh, wa hum sagiru, kuma yaddan bi yadin, hannu da hannu, shine an yadin ɗin nan za su bayar, wa hum sagiruna, suna kaskantattu. To wannan abun ya gudana zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma yanzu fa abu ya ƙwace, ɗan uwa musulmi, musulmi sun canza. Allah ce inna rabbaka, lalle Ubangijinka, la sari'ul iqabi, mai gaggawan azaba ne, ba wai sai an je duniya ba. Wa innahu, kuma lalle Allah, la ghafurun, la ghafurun, mai gafara ne, rahimun, mai jin kai. A ai kowa ya taba Allah to ya jira azaba. Eh, Allah baya ai abu da gangan. Eh, ƙwarai kuwa, duk wanda ya taba Allah to ya jira, ko ya taba addinin Allah to ya jira, Allah zai ɗanɗana masa wannan azaba a kusa, ‘yan uwa musulmi. Sai ya ce,
وقطعناهم في الأرض أمما منهم الصالحون ومنهم دون ذلك.
Na'am.
وبلوناهم بالحسنات والسيئات لعلهم يرجعون.
Ɗazu wani Malam Yusuf daga Abidjan ne in ban manta ba, ya turo min wani nan bidiyo na wani Balarabe, wato ya yi jarumta yana ta faɗa. Ashe an yi wasan wani Olympic a nan duniya ko? Kwanan nan. Ai, ana ma yi. Yanda aka nuno ɗan adam abun kaman ƙasa. Ba ma maganin corona ɗin. Shi ne wannan Balarabe malam yake ta wa'azi, ya nuno duk abin da ake a wajen wasan nan da cunkoso, babu ba da tazara. Malam sai ya nuno Kaba kuma ba kowa. Ya ce, ashe dama a wajen wasanninsu da bukukuwansu da taron sara manyan shugabanninsu babu corona, ashe corona sai a cikin Kaba. Sai a Kaba. Ya daɗe ko? To ni sai aka turo min shi.
Na ce maka ni sai aka turo min shi na gan shi yana ta wa'azi, sai ya nuno Kaba ba kowa. Inda ma aka nuna da mutanen sai ga daga nan ya kai can tsakanin mutum. A Ingila ake yin ta, ka gani, inda ma aka ce corona ta yi kauri a wuri. To musulmi dai sun shiga wani la ilaha illa ɗan uwa musulmi, sai dai a kawo Allah ya kawo mana sauƙi kawai. Allah ya ce wa qatta'nahum fil ardi umama, da muka tayi sai muka yayyanka su guntu guntu fil ardi a bayan ƙasa, muka mai da su umama, kashin al'umma kashin al'umma daban, aka watsa su a bayan ƙasa. Min humus salihuna ko daga cikin su kam babu shakka akwai mu'minai, akwai mutanen ƙwarai waɗanda zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama suka yadda da Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka yi imani da shi, kuma imani na gaskiya, suna aiki mai kyau, inji Allah. Sai Allah ya kira su salihai, don minhumul mu'minuna wa aktharuhumul fasiquna. Laysu sawa'a, ba su zama daidai ba. Min ahlil kitabi ummatun qa'imatun yatluna ayatin lahi ana al-layli wa hum yasjuduna, yu'minuna billahi wal yawmil akhir wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari wa yu'minuna billahi wa yusari'una bil khairati. Suna gaggawa a cikin alkhair. Allah ta ulaika humul salihun min as-salihin, wannan su ne salihan mutane ciki. To daga ciki ne Allah ya ce minhum salihuna, daga cikin su akwai mutanen ƙwarai. Wa minhum duna zalika, daga cikin su akwai kishiyoyin mutanen ƙwarai. Su wa kenan? Kafirai kenan, ɗan uwa musulmi. Allah ya ce haka nan muka yi ta wa balawnahum, muka yi ta jarrabtan su bil hasanati, kyawawan abubuwa, ba su lafiya, ga ni'ima, ga kuɗi, ga hanyoyi, wa sayyi'ati, wata ramu kama su da miyagun abubuwa, cututtuka da jarabta iri-iri. Yanzu corona nan duk duniya ba wanda suka mutu irin su. In ma sun suka ƙago da ba a kai su mutuwa ba, ɗan uwa musulmi. Ƙasashen duniya mutuwar har ta yi musu yawa, ƙasashen Turai ɗin nan. La'allahum yarji'una, Allah ya ce muna yin ko za su komo kan hanya. Wai ga cewa bayan wucewan Annabi Musa, bayan wucewan Annabi Isa alaihi salamu, su tuna Allah ya aiko Annabi Muhammad. Kuma Attaura ta yi wannan bayani, Injila ta yi wannan bayani, annabawansu ba su koye musu ba. Isa ya ce ya ati min ba'di ismuhu, ba su koye musu ba. Allah ya ce muna kama su da wannan bala'i ko za su tuna cewa annabawan sun ce za a aiko Annabi Muhammad kuma ya zo, don su yi imani da shi. Ya ce,
فخلف من بعدهم خلف ورثوا الكتاب.
Na'am.
ورثوا الكتاب يأخذون عرض هذا الأدنى ويقولون سيغفر لنا وإن يأتهم عرض مثله يأخذوه.
Na'am.
ألم يؤخذ عليهم ميثاق الكتاب ألا يقولوا على الله ألا يقولوا على الله إلا الحق ودرسوا ما فيه.
Na'am.
والدار الآخرة خير للذين يتقون.
Ya ce mana,
أفلا تعقلون.
Wayannan salihin nasu da suka wuce, ‘yan uwa musulmi, sai aka samu jarabta. Fa khalafa min ba'dihim khalfun, sai wasu miyagu suka maye bayan waɗancan mutanen ƙwarai. Kuma da aka tashi, su mutanen banza da suka maye mutanen ƙwarai nan, warithul kitaba, sai suka gaji littattafan nasu. Suka gaji Attaura, suka gaji Injila. Yau in ka ce kana neman Attauran kirki ko Injilan kirki a wajensu, ba za ka samu ba. Gaba ɗaya suka yi kace-kace da littattafan nasu guda biyu, suka canza, suka sa ra'ayinsu da suke so. Ya'khuduna arada hadha al-adna, sai suka zama da wannan littattafan da suka caccanza suke karɓan abun rayuwa na duniya, ɗan uwa musulmi. Wa yaquluna, idan sun karɓa, su karɓi rashawa, sannan su karɓi kuɗi don su ɓadda sunan Annabi a cikin Attaura, su ɓadda sunan Annabi da kamanninsa a cikin Injila da ta ba da siffarsa, ɗan uwa musulmi, sai su karɓi kuɗi akan haka. Sannan duk abin da za su yi, sai sun karɓi rashawa a duniya. Su Yahudu da Nasara ba sa zama da sun karɓi rashawa, ko dai kuɗin ta hanyar kuɗin ruwa ko kuma ta hanyar karɓar rashawa. Wa yaquluna, sai su ce idan sun karɓa, su da suka gaji littafi, sayughfaru lana, Nan gaba za a gafarta mana. Kaji abin da suka faɗa. Bayan sun yi haka, wa in ya'tihim aradun mithluhu ya'khudhu. Bayan sun nuna kamar sun tuba, idan abin duniya misalin irin abin da aka hana su suka karɓar nan, in ya sake zuwa musu, ya'khudhu, sai su sake karɓowa. Tuban su dai sai ya zama tuƙa da warwara, ɗan uwa musulmi. Allah ya ce, alam yu'khadh alaihim, shin ba a riƙi alƙawari a kansu ba, mithaqul kitabi, na alƙawarin littafi, a ciki ga an ce kar a ci rashawa, a ciki kar a karɓi a zalunci mutane, a ciki kar a shafe sunan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kar a shafe kamanninsa. Kuma an yi alkawari da su akan Allah ya ƙulu alallahi, kar su faɗa a Allah a cikin littafin Allah, a cikin littafin Allah, kar su faɗa wa Allah komai illa haqqa, sai gaskiya da ya sauka ɗin. Wa darasu ma fihi, kuma sun karanta abin da yake ciki, sun tabbatar akwai wannan abu. Don haka don son duniya sai suka yi waɗanda da wannan abubuwa gaba ɗaya. Yau ba za ka samu abin kirki a wajensu ba, in dai na addini. Waɗanda ma suka ce suna addinin nasu, Yahudu, Nasara, ka je ka duba, ba littattafan ba ne da Allah ya sauka. Haka kawai sharholiyarsu suke. Allah ya ce, wadarul akhiratu, to ai gidan lahira, inda su masu hankali ne, khairun, da shi yafi alheri, lilladina, ga waɗanda yattaqun, suke kare dokokin Allah, suke kiyaye karɓar rashawa, suke kiyaye canza sunan Annabi daga cikin Attaura ko daga cikin Injila. Afala ta'qiluna, ba za su hankalta ba su dawo kan gaskiya? Sai Allah ya ce,
والذين يمسكون بالكتاب وأقاموا الصلاة إنا لا نضيع أجر المصلحين.
Allah ya ce, wallazina, waɗanda kuma, yumassikuna bil kitabi, suke riko da wannan littafi, ai wa ya'maluna bima fihi, suna aikata abin da yake ciki kamar abin da Allah ya faɗa, wa aqamus salata, kuma suna tsaye da sallah. To inna, lalle mu Allah, in an tada kiyaman nan, la nudi'u, ba mu tozarta, ba mu lalata, ba mu tauye ajara, ladan, al muslihina, masu kyautata aiki daga cikin su, waɗanda suka yi abin da Allah ya ce. Sai ya ce,
وإذ نتقنا الجبل فوقهم كأنه ظلة وظنوا أنه واقع بهم.
Ya ce,
وظنوا أنه واقع بهم خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون.
Wa idhi zarhum lima mada min az-zamani, da bagar hannasi, in ka ji an ce izi, to in ka duba gaban labarin da ya riga ya wuce ne ake so a baka. Ɗan uwa musulmi, idan aka faɗi kalma ko da wa'iza, to abun da zai zo ne nan gaba. Ko an kaga an yi shi da madi, in ka zo fassara ba za ka fassara shi da madi ba, sai dai ka ce idan sama'un fadarat, sai dai ka ce idan sama ta tsage. Don lokacin da kake magana ko lokacin da aka saukar da ayan na ai ba ta tsage ba. Yawwa, amma wannan iza zarafi ne kuma sharadi ne, dan uwa musulmi. Don haka izi kuma duk inda ta zo, to za ka ga fi'lu madin ne a gaba. Don haka Allah ya ce wa izi, Annabi Muhammadu, ka ba su labari lokacin da na taqanal jabala, ai qala'anal jabala, lokacin da muka ciri dutse muka ɗaga shi, fawqahum, ai fawqa zarfu makanin ne, wato kum ɗin nan shine fi mahallin nasabi, wato maf'ulun bihi, amma naba mahallin mudafi. Don haka na taqanal jabala, lokacin da muka ciri dutse, fawqahum ay fawqa ru'usihim, sama da kawunan su, suka hange shi, ka annahu, ka ce shi dutsen nan, zullatu, wata dunkulalliyar inuwa ne a sama da su, amma dutse ne. Wazannu, sai da suka tabbatar, ai alimu wata yaqanu, suka tabbatar annahu, lalle wannan dutsen, waqi'un bihim ne, auko musu ne zai faɗo a kansu. Bani Isra'ila kenan. Allah ya cire dutse sama da su, ya ce khudhu ma atainakum, ku riki abin da muka baku, bi quwwatin, da ƙarfi, wal ma fihi, ai ku karanta abin da yake ciki, ku ga gaskiyar abin da yake ciki, kuma wa amalu bihi, ku aiki da shi.
Haka Allah ya musu da wannan dutse. Allah ya ce mun ciri wannan dutsen nan la'allakum tattaquna, ko za ku kiyayi tabargaza da kuke yi, ku dawo kan abin da Allah ya faɗa a cikin littafin ku na kirki, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Haka Allah ya ɗaga musu dutsen nan bani Isra'ila. Don haka a wani gun ma bayan an ɗaga dutse suka ce qalu sami'na wa asaina, mun ji amma mun saba, wato duk abin da ma dai za a yi a yi. Bani Isra'ila ke. Sai ya ce
وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم؟
Na'am.
قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa izi, ka tuna dai ya Rasulallahi, kuma ka faɗa wa jama'anka wannan labari da ya auku. A kaza rabbuka, lokacin da Ubangijinka ya riki min bani Isra'i, min bani Adama, daga ‘'ya'yan Adamu, ya riki alƙawarinsu, yaushe? Allah ya ce min zuhurihim, tun suna tsatson iyayensu. Banda Allah babu wannan mai wannan kudura, mai wannan iko. Abun bai zo ba kuma yayi magana da shi, domin shi zurra ta halitta ɗin a wajensa take. ‘Yan uwa musulmi, zurriyatahum, ya riƙi alƙawarin zuriyan ‘'ya'yan Adamu, wa ashhadahum, ya shaidar musu, ala anfusihim, a bisa kawunansu a lokacin da suke kulla wannan yarjejeniya. Yace musu alastu bi rabbikum, ba ni ne Ubangijinku ba, mai kula da ku, ni ne abun bautanku ba? Qalu, suka ce bala, na'am Allah, kai ne abun bautanmu. Shahidina, mun shaida, suka faɗa wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce to na kafa wannan shaida ne tsakaniya da ku, ku zuriyar Annabi Adamu, an taqulu ai kai la taqulu, don kada ku ce yawmal qiyamati, ranan kiyama, Allah don me zaka kama mu, inna mu inna zuriyar Adamu kunna mun kasance an hada, dangane da wannan wato alƙawari, qafili ne, mu san shi ba. Ai da iyayenmu ka kulla wannan alƙawari, don haka Allah ya cire igiya a wuya, in ji mata. Au ko kuwa, na'am.
أو تقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم أفتهلكنا بما فعل المبطلون.
Au ko kuwa ai kai la taqulu, don kar ku ce innama asharaka aba'una, don me zaka kama mu a filin kiyama ya Allah, ai ubanninmu su ne suka yi shirka, min qablu, ay min qabli wiladatina, muta kafin ma a haife mu. Mu kuma wa kunna zurriyatan min ba'dihim, mun kasance zuriya ne da muka zo min ba'dihim, bayan iyayenmu da kakanninmu. Don haka da muka samu abin da suke yi kai muka ɗauru. Wato idan ma karya alkawari ne, to su suka karya alkawari. Allah ce don kar ku faɗi haka ranar kiyama. Shi yasa kowane annabi in ya zo, tun daga annabawan farko, kowa in ya zo sai ya faɗa wa jama'arsa wannan bayani. Haka Annabi Idris, haka Annabi Nuhu, haka su annabi ba, kowa dai in ya zo wannan alƙawari sai ya tuna wa jama'ar lokacinsa ga fa alƙawarin mu da Allah. Haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da ya zo ya faɗa wa mutane ga alƙawarin an sako cikin alƙur'aninsa. ‘Yan uwa musulmi, don haka wannan duk daga cikin littattafansu akwai wannan abubuwa. Ƙur'ani da ya zo aka sa a littafin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine alƙur'ani. To don haka Allah ya ce, suka ce afatuhu likuna, Allah zaka halakar da mu bima fa'alal mubtiluna, saboda abin da mabarnata suka aikata. Ai mu ba mu ka karya alƙawari sai sa aka jero annabawa. Allah ya ce arsalna rusulana tatara, babu kabila, babu jama'a, babu zamanin da ya ce bai samu manzo ba. Jama'a, wannan alƙawari na Allah da zuriyar Adamu, kowace al'umma wannan alƙawari ya same ta. In kaga ba ta yi ibada ba, to da gangan ta yi, ɗan uwa musulmi. Don haka wa kadhalika nufassilu al-ayati.
وكذلك نفصل الآيات ولعلهم يرجعون.
Wa kadhalika, kamar yadda ka ji wannan bayanai ne, Masu ƙayatarwa da cike da wa'azi, in ji Allah, nufassilul ayati, haka nan muke fassara ayoyi, haka nan nubayyinul ayati, muke bayyana ayoyi, hukunce hukuncen nan dalla dalla, wala allahum yarji'una, domin su komo zuwa ga hanya, su zo su bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Sai ya ce,
واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين.
Allah ya ce watulu alaihim, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, ka karanta musu naba'a, labarin, allazi, wannan da, atainahu, muka bashi, ayatina, ayoyinmu, ai muka bashi ilman, ilimi na gaske, fan salakha minha, sai ya tube kansa, minha, daga wannan ayoyi da muka bashi, ya ajiye ilmin yake aiki ba na ilmi ba, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Ya bar abun da Allah ya yi umarni, ya bar wa'azin, ya bar komi, ya koma cikin duniya, yana neman duniya, inji Allah. Allah yake misali, fa atba'ahu shaytanu, daga nan sai shaytan ya bi shi. Da shaytan ya bi shi, fa kana, sai ya kasance, min al-ghawiyin, daga cikin halakaku. Wani ne wanda Allah ya bashi ilimi, wato ya fita daga cikin ilimi, shaytan sai ya zama sai ya bi shi, saboda tsaban wato iya da talauci da saba wa Allah. Fa kana min al-ghawin, sai ya kasance daga cikin mahallaka. Sai ya ce,
ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه. فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث، إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث. ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا.
Ya ce mana,
فقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Malamai suna cewa Bil'amu ɗan Ba'ura ko? Eh, sunansa suka bashi kenan, in ji maluma, Bil'amu ɗan Ba'ura. Kuma shi wannan misali daga nan har duniya ta ƙare, in akwai wanda ya siffantu da wannan, to shi ga yadda shi ake. Ka ji ayan Qur'ani, walau shi'ina, Allah ce da mun ga dama, la rafa'anahu biha, wannan da aka bashi ayoyin Allah ya tube kansa daga cikin su, Allah ya halakar da shi. Allah ce da mun ga dama, la rafa'anahu biha, da mun ɗaukaka darajarsa da wannan ayoyi, da ya bunƙasa a duniya, da an ji shi a duniya, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, da yayi mulki a duniya. Walakinahu, sai dai shi, akhlada ila al-ardi, ya dawwama a zuwa ga ƙasa, bai nemi lahira ba, sai ya nemi duniya kadai, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wattaba'a hawahu, daga nan sai bi son zuciyarsa. To irin wannan, fa masaluhu, misalinsa, kamathalil kalbi, eh? To, fa mathaluhu, misalinsa, kamathalil kalbi, kaman misalin kare ne. Wannan mutumin duk a inda yake a duniya, duk wanda ya kamantu da wannan, misalinsa kaman misalin kare. Allah ya ce shi kare, in tahmil alaihi, idan ka kai kora, ka kai ɗauki a kansa, zaka buge shi, zaka kore shi, to zaka ga in ka tada shi ya gudu, yalhas, zaka ga yana lallagi, yana zaro harshensa yana lallagi. Aw tatruku, ko kuma ka bar shi yana kwanci a inuwa, baka tada shi baka kore shi ba, haka lami lafiya yana kwanci a bishi ma, komin sanyin inuwar, ya ce Allah ce ka duba, yalhas, zaka gan shi da yana lallaki. Kai shi dai kare ba da ɗabi'a mai kyau. In ka kore shi ya sha wahala, yayi lallagi, in ma yana kwance a inuwa komin sanyinta, lallagin yake yi, in ji Allah. Ka je ka duba siffan kare. Zalika, to wannan kuwa, masalul qaumi, shine misalin mutanen nan, alladina kazzabu bi ayatina, daga nan har duniya ta tashi, waɗanda suka karyata ayoyin mu. Ashe kaji labari ya fito. Allah ya ce Annabi Muhammadu, faqasusil qasasa, ka karanta musu wannan kissa a fil Qur'ani, a cikin Alqur'ani ka. Yau kuma kissan ga ta sabo mun jita. La'allahum yatafakkarun, ay kay yatafakkaru fi amrillahi.
Don su yi tunani a cikin al'amarin Allah, su zo yi Allah ɗa'a. Sai ya ce,
ساء مثلا القوم الذين كذبوا بآياتنا وأنفسهم كانوا يظلمون.
Allah ya ce sa'a matsalan, misalin nan ya yi muni ƙwarai na alƙaumu mutanen da alladina kaddabu bi ayatina, suka ƙaryata ayoyinmu. Allah ya misalta su da kare, ai malam misali yayi muni. Kare kenan ba abun kirki ba ne. Wa anfusahum kanu yazlimuna, ai kansu da kansu suka kasance yazlimuna, suke zalunta. Duk wanda ya karyata ayoyin Alqur'ani na Allah, kuna ga wa ya zalunta? Kanshi ya zalunta, don akwai ran da zai haɗe da wanda ya aiko Alqur'ani nan ya yi bayani, ɗan uwa musulmi. Allah ya ce,
من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون.
Man yahdillahu, duk wanda Allah ya shiryar da shi, ɗan uwa musulmi, fa huwal mutadi, shi ne shiryayye. Wanda Allah ya shiryar da shi a Qur'ani ya masa mala. Yayi imani maganar Allah sa ne, ba maganar wani ba ne, maganar Allah sa. Kuma ya yadda Allah shi yayi kakanninsa, yayi iyayensa, ya zo ya yi shi. Ba amma da imani ya tabbata. Don haka wanda Allah ya shiryar da shi shine shiryayye, kuma shi ke ba Allah daraja, shi ke ba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daraja, shi ke baiwa mu'minin farko daraja, shi ke ba Alqur'ani daraja. Wa man yudlil, wanda duk Allah ya ɓadda shi, amala falan tajida lahu waliyan murshida, ba za ka samu wani mutum komin iya wa'azinsa da zai iya shiryar da shi ba. A ya bata kenan. Eh, irinsa zaka ja ayan Qur'ani ya ji kaman ka zage shi. Dan uwa musulmi, fa ulaika, irin waɗancan, humul khasiruna, su ne masu hasara, ai allazina khasiru dunya wal akhirati, wanda suka yi hasarar duniya da lahira, dan uwa musulmi. Sai ya ce,
ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس.
Na'am.
لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها.
Na'am.
أولئك كالأنعام بل هم أضل.
Yace mana,
أولئك هم الغافلون.
To kun ji yadda Allah ya yi da waɗanda suka karyata ayoyinsa. Yace to wala qad zara'ana, babu yanda za a yi waɗannan da za su zo innan ayoyin Qur'ani ko Qur'ani aka ɗora musu akan su ba za su shirya ba. Wala qad, lalle haƙiƙa inji Allah, zara'ana ay khalaqana, mun yi halitta, li jahannama ay li dukuli nara jahannama, don shiga wutan jahannama, kasiran, da yawa halittun wayannan mun yi su dama asali su za su koma cikin wutan jahannama. Wannan mashi'a ta taso tun daga jirgin Annabi Nuhu. Allah ya ce ibid bi salamin minna wa barakatin alayka wa ala umamin mimman ma'aka wa umamun sanumatti'uhum thumma yamassuhum minna azabun alim. Wannan duk wa'azin da kai a duniya ba za su shirya ba. Allah ya ce wala qad zara'ana, haqiqa mun yi halitta, li jahannama, don shiga wutan jahannama, kathiran, da yawa halittun, minal jinni, daga cikin aljanu. Kuji, daga cikin aljanu akwai masu shiga wuta, wal insi, da kuma mutane. Dama mutum biyu Allah ya ɗora wa ibada da za su je wato ranar kiyama a saka musu, su kadai ne, mutane da aljanu. Ba a faɗi maganan dabbobi ba, ba a faɗi maganan wasu halittu tare da suna ibada ma Allah. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbihahu. Komai yana ibada ga Allah saboda iko na Allah kawai, amma wa'anda za a tsaye da su kiyama a musu hisabi, wato mutum da aljan su kadai Allah ya ce musu sanafrugu lakum ayyuhat thaqalani, ya ku masu nauyi guda biyu, ayya ani aljinsu al-insu wal jinnu, da sannu ku za mu gama wa hisabi, bayan ku ba wanda za a yi wa hisabi, dan uwa musulmi, ku kadai, mutum da aljan. To Allah ya ce jama'an da muka haɗu don ta shiga wutan nan da yawa, min aljinni, daga cikin aljanu, wal insi, da mutane. To irin wayannan lahum qulubun, Suna da zukata. Wasu ma sun san yadda za su yi kasuwa su ci riba. Idan sun ga mota ta taso musu, sun san su tsallaka titi da gudu. Idan sun ga wuta ta kama, sun san su gudu ɗan uwa. Idan sun zo rami, sun san suna da birkin da za su kama kasu faɗa wannan rami. Duk akwai. Sun san yadda za su ci abinci, amma in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, wannan zukatan la yafqahuna bihal qur'ana, ba su sauraron, ba su fahimta, la yafqahuna biha ko la yafqahuna alqur'ana biha, ba su fahimtar alqur'ani da ita. Wannan aka ce allazina kadabu bi ayatina, duk yanda kai ba za su fahimci alqur'ani, ba za su fahimce ka ba ma kawai. Walahum a'yunun, suna da idanu, suna kallon komi, suna hulɗan duk abin da ya zo musu za su gani, amma la yubsiruna alqur'ana biha, ba su kallon alqur'ani da shi. Haka kawai suke rayuwa kamar jakuna, inji Allah. Walahum azanu, kuma suna da kunnuwa, ko za ka kira su su ji, za su yi harkar su na komi, amma la yasma'una alqur'ana biha, ba su sauraron alqur'ani da wannan kunnuwa nasu. Sai dai kira ai. Sai dai kira malam. Malam, kunnuwa ba su lalace ba. Eh, ba ka zuwa sauraron karatun Qur'ani, ba ma abun da ya haɗa ka da shi. Kuma kai musulmi. Kai malam, an yi nisa fa. Ba abun da ya haɗa ka da shi ma kai. Kai mai shi ma gaba ka kulla da shi. Sai da abun da Allah ya yi kawai. Malam, kaga ai bala'i ya auku. Walahum adanu, suna da kunnuwa, la yasma'una alqur'ana biha, shine aka ciccire ko ayati ɗin nan da aka ce allazina kadzabu bi ayatina din, wato ba su sauraron ayoyin Allah da wannan kunnuwa na da kunnuwa nasu, inji Allah. Allah ya ce ula'ika, taron irin waɗancan da Allah ya musu wannan mummunar halitta, kal an'ami, tankar dabbobi suke. Malam kaji, tankar dabbobi suke. Dala mai amfanin su? Su ci su sha kawai, su sa riga su yi aure. Menene amfanin su in an je hakika? Wallahi ba su da amfani malam, domin sun yi asarar duniya da lahira. Kai, Allah ya ce bal, ba su ma daidai da dabbobi, hum aballu, sun fi dabbobi bata. Malam, kun ji abin da Allah ya ce musu, sun fi dabbobi bata, domin dabba idan kana da raguna kana ba su dusa, in ka dawo daga kasuwa, ko a kwance suke, da ka dawo za su tashi su miƙe. Ita ma suna kuka, in ma ba a ɗaure suke ba za su tafi wajenka. In ma kaji ka saba ka watsa musu tsafa, wallahi in ka zo za su zo da gudu wajenka, ɗan uwa musu. Malam, kaji takin dabbobi, ashe sun san mai dawowa ya ba su dusa, sun san mai watsa musu tsaba za su zo, da sun zo za su yi ta kuka cece su zo a watsa musu tsaban nan ko a ba su dusan su da suka saba. Ɗan uwa musulmi, sun gane wannan mutumin. To ga wani Allah ya yi kakansa, ya yi babansa, ya yi shi, yanzu ya zo yana shan iskar duniya, bai san wanda ya halicce shi ba, bai san kuma maganar wanda ya halicce shi ba. Da Allah, da Allah da shi da jaki waye? Allah ya ce ya fi jaki bata. Bal hum adall ulaika, to irin waɗancan su ne ake kiransa humul gafiluna, rab kanannu, ba su san ciwon kansu ba, balle na wani in kiyama ta tashi. Dan ba musulmi, walillahi asma'ul husna ko muje.
ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها.
Na'am.
وذروا الذين يلحدون في أسمائه.
Yace mana
سيجزون ما كانوا يعملون.
Walillahi asma'ul husna. Allah na faɗan yekuwa ga musulmi masu son su roƙi Allah. Allah yana da kyawawan sunaye, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ku musulmi mabiya Annabi Muhammadu, idan kuna son ku roƙi wani abu a wajen Allah, kuna son ku yi addu'a a baku wani abu daga wajen Allah, fa da uhu biha, ku roƙe su da waɗannan sunaye. Ku roƙe shi da waɗannan sunaye nasa masu tsarki, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ga sunayen Allah da yawa, ulidullaha abidur Rahman. Idan za ku roƙe ni, to ku kira sunan Allah ko Ar-Rahman, Allahu Ar-Rahman, Allahu Ar-Rahman, ku yi tayi, ku yi tayi, Allah zai biya muku buƙata. Idan ma akwai waɗanda za ku zaɓa bayan su, to ina dai da kyawawan sunaye, amma ya ware waɗannan guda biyu.
Aw Allah aw Rahman. Kai ayyan mata da ko da yaushe ne kuka yi niyya, ko da ba ku kira Allahu Ar-Rahmanu ba, falahul asma'ul husna. Ku je dai Qur'ani ya da kyawawan sunaye, wato Allahu Ar-Rahmanu Ar-Rahimu Al-Maliku Al-Quddus As-Salamu Al-Mu'minu Al-Muhaiminu Al-Azizu Al-Jabbaru Al-Mutakabbiru Al-Khaliqu Al-Bari'u Al-Musawwir Al-Azizu Al-Hakim. Amma yi mata Azizu a cikin wannan ayoyi sau biyu, yan uwa musulmi. Don haka zaka samu sunayen da zaka kira Allah, kowanne ka kira Allah da shi zai baka. Idan ɓangaren kuɗi kake so, ga wanda zaka kama. Idan ɓangaren mulki kake so, ga wanda zaka kama. Idan ɓangaren wato an fi ƙarfinka ne kana so Allah ya karya maka shi, ga su aljabbar almutakabbiru. Ka ce Allah ya karya maka wanda ya zalunce ka, sai ya karye. Yan uwa musulmi, Allah da ya ce in kuna da bukatun ku daban-daban, to ina da sunaye masu kyau. Wa zarul ladina yulhiduna fi azma'i, ku bar waɗanda suke barna, suke karkacewa, suke ɗaukan sunayen wasu abubuwa ba Allah ba suna kira. Kaman suna daidaita yulhiduna ma wasu sun fasara ayyudahuna wato asma'illahi billata wal Uzza wal manata. Ga wasu ma Lata da Uzza da Manata suke kira, wai aikin da Allah zai musu Lata da Uzza za su. Ko a'a wani mutum ƙato kurun ka naɗa da rawaninsa shi za ka kira, zai maka aikin da Allah zai maka. Allah ce ku rabu da wannan, shine asalin mushrikanci, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sayuju zauna da sannu duk wanda suka bar sunayen Allah a wajen roƙon Allah, suka kira wasu ba Allah ba, da sannu za a sakanka musu makanu abin da suka kasance ya amalu da suke aikatawa. Ba ma za a bar su a hasaran kawai na ba su samu komi a duniya, a lahira Allah zai kama su ya sa su auta. Don Allah a lahira bai shiri da bin shirka, bai shiri. Ɗan uwa musulmi, sai yi zauna ma kanu ya amaluna, yace wa man khalaqana
وممن خلقنا أمة يهدون بالحق وبه يعدلون.
Allah ya ce mun halicci mutane da yawa da aljanu don za su shiga wuta. Ya ce to wa mimman khalaqana, daga cikin waɗanda su muka halicce su din, ummatun, akwai wata al'umma ita kuma yahduna bil haqqi, suna shiryuwa da gaskiya kuma suna shiryar da bayin Allah akan gaskiya. Kai wa bihi, da gaskiyan, ya'diluna, ay wa bihi yahkumuna, da gaskiyan suke hukunci. Ɗan uwa musulmi, da gaskiyan ay ya'diluna yahkumuna, wa bihi ya'maluna, kuma da gaskiyan suke aiki. Shine fasarar ya'diluna. To ɗan uwa musulmi, kun ji Allah ya raba jama'a sa kashi biyu. Wannan al'umma kun ji al'umma ta alheri, ga abin da Allah ya faɗa mata. Al'umma saman nan gashi nan dai malam za ta koma wuta ranar kiyama saboda ƙaryata ayoyin Allah. Allah ya musu kunne, ya musu hanci, ya musu baki, ya musu kunnuwa, ya musu idanu, gaba ɗaya ba sa amfani da shi akan littafin Allah. Wannan hasara ta tabbata ɗan uwa musulmi. Abinda muka fassara a cikin kuskure Allah ya gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai da ni da ku, Allah Ubangiji ya tara mu a cikin ladan, ya ba mu ikon aiki da waɗannan ayoyi. Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta mana, ka gafarta wa iyayenmu, ka gafarta wa dukkan sauran ɗan uwa musulmi. Ɗan uwa musulmi, Allah Ubangiji muna roƙonka da rahamarka da tausayinka, ka ɗauke mana wannan jarabta da ta same mu a ƙasar mu Najeriya, ka ɗauke wannan firgici da tsoro ya Allah da muka shiga ciki, ka saukar mana da aminci da kwanciyar hankali ya Allah. Allah, wannan matsatsi da aka shiga, neman abinci da kyar, ciyar da gida da iyali da kyar, ga rashin kuɗi, ga rashin ciniki a kasuwanci, Allah ka yaye wannan musifa. Allah ka sauko mana walwala da wadatan abinci da walwala na kuɗi ɗan uwa musulmi. Allah Ubangiji ka sa albarka a kasuwannin nan da ake ciki. Allah Ubangiji ka sa mu gama lafiya. Muna roƙon Allah kuma ga ƙasashe maƙotanmu irin su Nijar da sauran ƙasashe maƙotanmu, Allah Ubangiji su ma ka zaunar da su lafiya. Allah Ubangiji su ma ka ɗage musu wannan firgici, ka saukar musu da kuma arziki da wadata. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ina son amfani da wannan damar kuma yi addu'a ga waɗanda suke jefo sadaka na wannan asusun namu na saye motocin malamin nan. Sun fara jefowa, Allah ya saka musu da alkhairi. Muna ganin duk sanda suka sabo ɗan uwa musulmi, Allah Ubangiji ya sa musu a mizani, mu ma ya sa mana a mizani. Allah kuma ya taimake mu ya saka musu da alkhairi ɗan uwa musulmi. To mun gode, rabbana taqabbal minna innaka antal alim. Malam Usman, masha Allah.
Wancan can bakin ƙofa mai garan nan.